مقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara mana kasancewa a cikin wannan masallaci, wato masallacin Juma'a na Ahlus Sunna garin Amarawa, inda kamar yadda muka yi alkawari cewa yau insha Allah za mu gabatar da muhadara mai taken gudunmawar iyaye mata a wurin tarbiyyar yara ƙanana a cikin gida. To yau muna 22 ga watan Ramadan bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara yau ta 1443, wanda ya dace da 23 ga watan 4 miladiya shekara ta 2022. Wannan mahadara hakika tana da muhimmanci ga maza da mata a gaba ɗaya, sannan kuma tana da muhimmanci ga mata a wata fuska a keɓance. Za mu so mu buɗe wannan muhadara da karanta aya ta 233 a cikin suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala ce: wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlaini kamilain liman arada an yutimma rida'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun biwaladiha wala mawludun lahu biwaladihi wa 'ala al-warithi mithlu dhalika fa in arada fisalan 'an tarad minhuma wa tashawurin fala junaha 'alayhima wa in aradtum an tastardi'u awladakum fala junaha 'alaykum idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf. Har zuwa ƙarshen aya. Wannan aya abin da take nufi shine tana kunshe da cewa a gurguje, walwalidatu, iyaye mata, yurdi'na auladahunna, lalle ne su shayar da ‘ya'yan da suka haifa. Malamai suka ce wannan yurdi'na khabar ne, bi ma'ana labari ne, amma kuma yana kunshe da ma'ana ta umarni. Kenan wajibi ne ga uwa mace ta shayar da ɗanta nono matuƙar suna zaune ita da uban yaron. Sannan haulaini kamilaini, wannan shayarwar ƙololuwa ta kasance shekara 2 ne cikakku. Da haka Allah ya ce liman arada an yutimma rada'a, wato ya danganta daga halittar jariri da kuma ƙarfin shi da kuma alamun da ake iya ganewa cewa ya kamata a ce an yaye jariri haka. To malamai sun ce wannan haulaini kamilaini, shekara 2 cikakku, ana nufin liman arada an yutimma rada'a, wanda yake son ya cika shayarwar nan, to an ba shi dama ya taba ɗan shi nono tsawon shekara nawa? Shekara 2. Wannan ƙur'ani shi ya ambaci wannan ƙarara. Amma wanda yake ganin cewa ai yaron shi ya yi ƙwarin gwiwa, ko kuma wani dalili ya faru, ƙila ciki ya shiga kafin yaron ya gama shan nono, wannan an ba iyaye dama, musamman tsakanin mata da miji, su yi shawara wajen yaye yaron nan a ƙasa ga wannan shekaru, tun daga kan shekara 1, shekara da wata 5, Shekara da wata 7 da wata 8, ko ma dai nawa ne. Me yasa aka ce a shayar da yaro tsawon shekaru? Saboda yaro a daidai wannan shekaru, shekara 2, babu abin da ke gina masa jiki kamar da likitoci suke bayani. Na san za ku wannan bayani da likitoci in kuna zuwa wurin awo. Babu abin da ke gina masa jiki irin dagashin mace, bi ma'ana wannan nono nata, musamman yan kwanakin na farko farkon haihuwa. Duk yaron da ya rasa nono wannan lokaci, to ya shiga tasku, ya shiga cikin yanayi har tsawon girman shi. Da wani zaka ga ya ma zama magidanci, amma gashi nan ya zama irin kumama saboda rashin wannan nono. Wannan aya shimfiɗa ce ta muhadarar mu cewa gudunmawar da ku iyaye mata za ku bayar wajen inganta tarbiyyar yaro. To tarbiyya kuma, kamar da za mu gani insha Allah cikin wannan 'yan takardu, tana farawa ne tun daga lokacin da aka haifi yaro har zuwa lokacin da ya balaga. Sannan kuma wa alal mawludi lahu rizquhunna, shi wanda an ka haifa ma yaron nan, wato uba, to wajibi ne shi kuma ya kawo abin da za a ci don a samu ruwan nonon nan, ya kawo abin da za a ci don a iya tsare masa tarbiyyar yaronsa. Wa alal mawludi lahu rizquhunna kiswatuhunna bil ma'ruf, ya mai sutura, ke ma ya yi miki sutura, wajibinsa ne. Wa alal warith mithlu zalika, shi ma wanda an magadin yaron, muƙaddara uban ya mutu an barki da jariri, to wane ne wanda zai iya maye makwafinsa? Kila kana uba ne ko uba ne ko wan yaron ko dai wani wanda an makwafin yaron, to shi an wajibi ya ɗauki responsibility na wannan yaro. Sannan hukunci na gaba cikin wannan aya shine fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima. Idan zaki yaye yaronki, to ku sani wajibinki ne ke ki shawarci ubanai, ba kamar yadda kuke yi ba haka kawai gaba gadi. Wani ma uban kafin a waye gari sai ga yaron shi ya bar ne cikin gida, an je wajen can wata nahiya daban. Yana da kyau a ce kun yi shawara ke da mai gida, tunda da ke da mai gidan kamar matsayin kamfani ne wanda ta hanyar ku ake samun zuri'a a cikin gida. Tun yana da kyau a ce ku dinga shawara ke da shi bisa da za a yaye yaro. Wani yi gaskiya ana son yaye yaron nan wato shekara 1 da wata 7 misali. Shi kuma matsayin shi na mai hankali sai tambaye ki, halan me yasa wance? Wallahi saboda tsotsayen nan ta min yawa misali, ko akwai zafi ga tsotsayen nan, ko kuma ai ya kama jiki ne da abin da ya kama da shi. To dan kika bashi hujjoji gamsassu, shi kuma bai kamata ya musanta ba, tunda dai ya halatta a yayi yaro kasa ga shekara ne. Ko kuma zan nashi hujjojin sun canja naki, wannan kuma sai ki haƙura. Yana fata ana fahimta. Wannan dai aya ba sai mun bi ta kwata filla ba muna fassarar gundarin bakinta, saboda mun kawo ta ne matsayin shimfiɗa kawai. Yanzu kai tsaye za mu shiga cikin muhadarar mu insha Allah, wadda tana kunshe ne da reno da kuma hukunce-hukuncensa, wanda ba laifi ba ne da an yi ma wannan muhadara mawdu'i da gudunmawar da za ku bayar wajen inganta tarbiyyar yaro. Za mu fara karatun wannan takardu insha Allah. Menene reno? Yana magana kan reno, me ake nufi da reno? Wasu su ɗauka su ce ai shayar da yaro zuwa yayi shi reno. Wani ya ce kuma reno shine kula da yaro tsawon shekara 2 ko 3 ko 4. Kai wata mata na iya cewa abin da reno shine yaro ya shigo cikin gida ko yarinya ki goya mata ɗanki ta tayi waje da shi, ko ba haka ba?
Ko a aika shi gidan makwabta wa shi a reno ba, shi a reno ba. Reno ya wuce nan. Reno abu ne mai muhimmanci, mai ginshiki a cikin addinin Musulunci. Ku saurare ni ku. Na farko dai, reno kalma ce ta Larabci wadda a luga tana nufin tarbiyyatu saghiri wa ri'ayatihi, lura da yaro da kuma kiyaye shi. Wannan a luga ta Larabci kenan. Mushtaqatun min al-hidni, an samo kalmar ne daga kalmar hidun. Abinda hidun shine jambu, gefe, shi a hidun. Me yasa? Li'anna al-murabbiya wal kafila yadummu tifla ila jambihi. An kira hadana hadana ne saboda uwa mace musamman ma tana rungume ɗanta a gefenta. Sai yaro, sai ga yaro ya sakarau, hankalin shi ya kwanta. Duk lokacin da ke rungume jariri, namiji ne ko mace, ko da ba nono yake sha ba, za ki ga jaririn ya samu wata irin natsuwar da duniya babu inda da same ta irin wannan wurin. Shine ma'anar wannan. Don haka kuke ganin cewa ɗayan manya masu mulki ko masu kuɗi, yaran suna tashi cikin tabara, suna tashi cikin yanayi na rashin natsuwa, saboda uwayen ba sa rungume yara. Ga sunan koyo shi kwance, ko kuma ga sunan koyo shi cikin abin nan, cikin wani roba haka, wanda ko 'yan mota da ake tura su. Wannan ci baya ne. A gurguje, rungume yaro to yana daga cikin ɓangare na reno, ko kuma rashin goyon yaro shi ma yana kawo illa, domin yaron da ake goyawa za ga yana samun dama ya bacci. Ku ji ikon Allah, ana riƙe jariri ga hannu ya ci gaba da kuka, amma da an goya sai ga kuma ya ne ya yi bacci. Akwai alkhairi a ciki. To yan uwa mata, iyayenmu, wato wannan wani aiki ne babba mai ɗimbin lada, domin shi ne yake zama matsayin gudunmawarku wajen tarbiyyantar da 'ya'ya. Ƙarshe sai a tashi cikin yanayi mai kyau, mai aminci. A gurguje, wal hadanatu shar'an, reno a bayani na malamai ya ce hiyal qiyamu bi hifzi man la yumayyizu wa la yastaqillu bi amrihi wa tarbiyatuhu bima yuslihuhu badaniyan wa ma'anawiyan wa wiqayatuhu amma yu'dhihi. Shi reno a shari'a ta Musulunci shine tsaye tsayin daka bi hifzi man la yumayyizu, na kiyaye wanda la yumayyiz, bai bambance baki da fari. Wato ki tsaye wajen kula da wanda bai gane baki da fari, shine ƙaramin yaro. Wato na'am, wala yastaqillu bi amrihi, kuma bai iya yin tsaye da al'amarinsa. Bi ma'ana a kula da wanda bai iya gane bambancin garwashi da dabino, an gane, bai iya gane bambancin wuta da ruwa, bai iya gane bambancin baki da fari, bai iya gane bambancin uba ne da kuma wanda ba uba ne ba, bai gane bambancin uwa ce da wanda ba uwa ce ba. To ki yi tsaye don ki nuna min bambance-bambancen, an gane ko? In zai taɓa garwashi a hana shi, in zai zagin baba ne a ce mai ba a zagin uba, an gane ai. In ma zai zagin wani a ce mai ba a zagi. To wanga abin sha'are ne ba, kun gaba ƙaramin aiki ba ne. Sannan wala yastaqillu bi amrihi, bai iya yin tsaye da al'amarinsa, wato bai iya makansa wanka ke mai, bai iya wanke makansa kashi ke wanke masa. Yana iya fita waje babu wando, ki hana shi ki sa mishi wando. Bai iya gane bambancin ya tashi daga bacci ya wanke idonsa, ki wanke masa. Yin wannan aikin shi are ne.
Wa tarbiyatuhu bima yuslihu badaniyya wa ma'nawiyya, sannan kuma ki tarbiyarsa ga abin da zai gyara shi badaniyan, ga jiki nai, a wanke mai jiki, ya saba da wanka, ya saba da tsarki in ya ba haya, ya saba da cin abinci da dama, ya bar cin abinci da hagu. Wa ma'anawiyan kuma a sa a yi tarbiyyar ta ma'ana, yin sallama in shigo cikin gida, sannan yin basmala in zai ci abinci, sannan gaida iyaye, gaida na sama da shi, ya kira, ya bar kiran sunan ubanai, ya bar kiran sunan mamatai, har da ma wane ya saba da kiran shi yaya misali, ko magaji, ko dai wata kalma mai nuna girmamawa, haka dai haka dai. Wa wiqayatuhu amma yu'dhihi, da kuma kiyaye shi daga abin da zai cutar da shi. Wato kake yadda ya zan yana wasa da kashi dan yana cutar da shi. Kake yadda ya zan yana wasa bakin rijiya dan yana iya fadawa. Duk wannan shine reno. To menene hukuncin wannan? Me ya hukuncin reno? Shin ganin dama ne ko wajibi ne? Shari'a musulunci ta bayyana wannan cewa wa hiya wajibatun fi haqqil hadin. Reno wajibi ne a cikin haƙƙin shi mai renon, wajibi ne. Idan lam yujad ghayruhu, in ba samu waninsa ba, kenan yana iya yiwa a samu wata makwafinki, sai zan wajabcin ya tashi da kanki ya koma kanta. Za mu zo kan bayanin wannan insha Allah ba jimawa ba. Ko kuma an samu mai yin reno amma kuma shi wanda ake reno bai karɓar renonta, wato ya kai shi riko, mu ɗauka kila babu uwa, an kai shi gidan ƙaunar uwa ta yi ko ya uwa ta yi ko ƙaunar uba ne ko ya uba ne, sai san bai jin daɗin zama gidan, a ɗabi'ance gidan bai masa daidai ba, to ba a tilasta shi, a juya a kai shi wani wuri inda ya dace da shi. Don haka nan likitoci suke bayanin cewa in za a yaye yaro, don Allah a daina kai shi inda yake bakon wuri ne, ko ya gyaya wannan. In haza ki yaye yaro ba ka iya zama da shi, to kai shi inda dama ya saba da su, ko da ko ya ta ce ya saba da ita tun lokacin da yana shan nono, ana aikan shi gidan ya zauna tsawon ɗan awanni ya dawo da shi. Sannan kuma ya saba da abincin, irin abincin da aka ci gidansu akwai shi wannan gida. Don in kun kai shi inda bai saba ba, wannan abin kuma zai zama wa cikin yanayi gare shi. Su ma suna jin ba daɗi, ba irinmu ba ne kawai, su ma suna jin daɗi, suna jin daɗi kuma suna jin ba daɗi. Da kin san ke kanki a kai ki wani wuri kina ba kowa, haka yaro yake. To in ya san bai karɓar can, to a kai shi ga wani wuri inda yake karɓa. Allah ya samu gani. To haƙƙi ne, wajibi ne gare ta abin nan. Limadha? Li'annahu qad yahlak, domin yana iya halaka, aw ya tadarraru bi tarkil hifzi, ko kuma ya cutu, ya zan ya kashe abinci, bai sha abin sha, ko kuma ana daka mai tsawa ko abin da ya kama da shi, yana firgici. Fa yajibu hifzuhu min anil halaki, kaga kenan wajibi ne a kiyaye shi daga halaka. Wal wujubul kifa'i yakunu inda ta'addud al hadirin, shi reno yana zama wa abin nan fardu kifaya ne idan ga masu renon da yawansu. Misali kila uwa ta mutu, ga yaro, ga uwarta ita kanta uwar, ga ƙaunarta, ga yatta, kaga ya zama kuma kowane ya yarda da shi cikin su, to yanzu fardu kifaya ne ga kowa. Kenan in guda ya tsayu, hukunci ya sauka akan saura. Liman takunu, to wane ne haƙƙin waye shi ma Allah? Liman takunu, haƙƙin waye shi? Haƙƙin maza ne reno ko haƙƙin mata? Malamai suka ce wal hadana takunu lin nisa'i war rijali min al mustahiqin laha. Reno yana kasancewa haƙƙi ne na mata da kuma maza, ga duk wanda ya cancanta. Illa anna nisa'a yuqaddamna fil hadanati ala rijali, sai dai su mata ana gabatar da su akan maza. Ana ji da kyau ko? Wato ya fi dacewa ga mata su yi renon yaro akan maza. Saboda menene? Li'annahunna ashfaqu wa arfaqu bisigari. An keɓance mata ne Da reno, saboda mata sun fi tausaya wa yaro. Kuna ji da kyau, mata sun fi tausaya wa yaro. Aikin reno aiki na tausayi, aikin tausayi ya fi yawa a ciki. Da haka na aka keɓanci mata da shi. Za a ga mace ba ta cika son ta kama kiɗan yaro ba. In yaro na kuka ba ta ba kai, sai ta rungumar shi, ta ba ta lallashe shi, ana zazzaga shi. In ma ya kwanta ana son ya bacci, za a daddaba shi. To kaga namiji bai iya wannan aiki, sai mata. To wannan tausayi Allah ta'ala ya saka shi cikin zukatanku ne, kyauta Allah ya ba ku kyauta. Sai ga yaro in bai lafiya har kuka tana iya yi, kai in ma yana kuka ita ma tana iya yin kuka. To kyauta Allah ta'ala ya ba ku wannan. Ku za ku iya yin haƙuri wajen wanke kashin shi in yana zawo, in yana rashin lafiyar tamowa, in yana rashin lafiyar gaida, yana rashin lafiyar abin nan tari, abin nan ƙwallon kwaza tari kenan, da sauran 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 su, za ku haƙuri da shi. Gode wa Allah ta'ala da ya ba ku wannan tausayawa, kyauta ce daga Allah subhanahu wataala. Allah bai ba maza wannan abin ba. Da haka ku ce alhamdulillah, wannan Allah ta'ala ya ba ku. To illa annar rijala, illa haka ne, wa idza lam yakul lahunna haqqun fil hadana tusrafu ala rijal ila rijali. Amma ana iya zuwa fa a bincika a iya gano ke ba cika qualities ba, wato you are not eligible game da sha'anin reno, biki cika, biki cancanta ba a baki renon yaro. Za mu sharuɗa. Akwai lokacin da za a zo ke ki haifi ɗa amma a ƙwace shi daga hannunki saboda biki cika qualities ba. Ko da ko kina zaune ke da uban yaro cikin gida guda, ana iya ƙwace miki yaro. To ana iya mika shi ga maza, li'annahum ma'a al-himayati was-siyanati wa iqamati masalih as-sagari aqdar. Dan su maza su ku a wajen ƙarfi na kare yaron da yin tsaye-tsayen daka wajen maslahohin yaron sun fi samun iko. Kenan ake reno haƙƙin mata ne da kuma maza. Mata suna da nasu ɓangaren, sannan su kuma abin nan maza suna da nasu ɓangare. Shi namiji shi da ƙarfin da zai nemo ya kawo, ya kawo sutura, ya kawo abinci, ya kawo sauran kayayyaki. Reno wa hadanatu tifli takunu liwalidayhi idza kana nikahu qa'iman bainahuma. Wannan hukunci na gaba kenan. Shi ake reno idan mata da miji suna zaune wuri guda, bi ma'ana aure yana nan, to bai halatta a ɗauki yaro a kai shi wani gida ba da suna riko. A'a, sun zama wajibi su riƙe yaronsu, don babu wanda shi ya nuna ma ɗanki soyayya irin ke kanki, ba wanda zai nuna ma yaro soyayya irin uba ne kuma, ko da ko kaka ce ko kaka namiji. Ko iya kiyaye wannan. Za ka samu akwai matsala wallahi ga yaro na tashi gidan kaka, akwai taɓara ko ba ka ba, akwai shagwaba, zai samu lalle kam, amma za a waye gari ya tashi shi kan shi ma bai iya maka shi wani abu. Ya kiyaye wannan. Idan mata da miji suna zaune gida guda, wajibi ne su kama yaron su su kula da shi. Ba laifi ba ne ya dinga zuwa gidan kakannin shi yana yawan ziyara kwana ɗaya, biyu, uku, amma ya dawo gida. Allah ya samu gani. Fal hadanatu, amma idza tafarraqa fal hadanatu lil ummi. Amma in sun rabu fa, aure ya rabu. Idan aure ya rabu, to wa'ada haƙƙi. Wannan ma wani abu ne mai mahimmancin gaske. Shi idan miji suke mata ta yi, wa'adda haƙƙin ya riƙe yaro, uban ko uwa? Sai sun kace falhadanatu lil ummi. Reno a yanzu kam Ya koma haƙƙin uwa ne. Kenan bai halatta a ƙwace yaron daga hannunta sadda aure ya mi ya rabu. Da zaman karanta aya cewa la tudarra walidatun bi waladiha wala mawludun lahu bi waladi. Kada a cutar da uwa game da ɗanta, a ƙwace mata shi a lokacin da take da buƙata da shi. Haka shi ma uba kada a cutar da shi. Ke za a ba ɗanki, amma malam tanke zaujan ajnabiyyan min al-mahdhur, matuƙar bata auri wani miji ba wanda an manisanci ga wannan yaron. Ita rabuwa, kamar da mun sani, tana iya kasancewa dalili na saki ko kuma mutuwa. A lokacin da kuka rabu da mai gidanki, ɗa ne da agare ki, to ki adda haƙƙi a barma shi yaron. Idan kuma ke aure wani na nesa, to yanzu ba magana a bar miki ɗa. An gane ko? Don wancan miji da ke aura yana a can shi bai yadda ba gaskiya a gamshi ɗan wani. To yanzu reno ya faɗi daga wayanki. Ko da ku shayarwa ce, bai zama dole ka shayar da shi a wani lokaci ba. Ina fatan kuna ganewa. To amma yana wakila mijin mutuwa yi, da ya mutu sai ki aure ƙanin shi, ko ki aure wan shi, ko ki aure wani ne na kusa ga mijin. To ke ga ai shi wannan mijin shi ma ai yana da iko ya riƙe wannan yaron. Wannan lokaci kuma ba daidai ba ne a ce kuma a amshe miki yaron, saboda da ke da mijin sabo da ki aura ai ruɗe kuke da ke da mai yaron nan. Takaice dai, wadda take renon yaro, uwa kenan, tana iya samun kanta cikin hali guda biyu lokacin da ta rabu da uban yaron, ko ya mutu ya barta, ko dai zan ta aure manisancin shi yaron, to lokacin bai halatta ta je da yaron nan gidan aurenta sai idan shi mijin ya yarda. Sannan kuma hali na biyu, tana iya samun kanta ainihin ya zama ta aura makusancin yaron ne, to wannan ba laifi ta zauna da shi, kuma shi ma bai da haƙƙin ya ce a kori yaron a mai da shi wani wuri daban, don shi ma wajibinsa ne ya kula da yaron. Wannan saboda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ga matar can allati tallaqaha zawjuha, wadda mijinta ya mutu, ya sake ta. Shi mijin wa arada an yantazi'a waladaha minha, sai ya so ya ƙwace yaron. Kusa ana samun haka ko? A rabu da mace sai uba ya ƙwace kidanai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi, anti ahaqqu bihi ma lam tankihi. Shari'a ake yi. Yace ke uwar yaro ke ce mafi cancanta da ki riƙe yaron ki matuƙar dai baki aure wani ba. An gane ko? Saboda akwai cutarwa gaskiya ga mace a raba ta ɗanta, musamman wanda yake ƙasa ga shekaru na reno, kamar yadda za mu gani. To Allah ya samu gani. Yanzu za mu zo mu ambaci sharuɗan reno, amma kafin mu je za mu yi samari na abin da muka ambata baya. Wa muqtadal hadanati hifz al mahdun wa imsakuhu amma yu'dhihi wa tarbiyatihi hatta yakbura. Wato abin da dai addin kulli cikin reno shine kiyaye wanda kake reno da kuma kame shi daga abin da zai cutar da shi game da muka ambata ɗazu, da kuma tarbiyyarsa sai in ya girma, kenan ba sai an yaye shi ba. Ana gane ko? Wa amali jami'i ma huwa fi salihihi, da kuma aiwatar da dukkanin abin da zai iya gyara wannan yaron. Min ta'ahudi ta'amihi, irin bashi abinci ko yaushe, bai kamata a bashi da yunwa ba. Cin abinci Allah kalla yana shan nono ne, ki dinga bashi nono ko yaushe.
In kuma ya bashin nono, a ciyar da shi abinci Allah kalla sau huɗu a rana, domin akwai bambanci tsakanin yaro ƙarami da babba ɓangaren ba da abinci. Ko da ko an yaye yaron ne, za ka ga galibi an ka yaye yaro shi bai da lokacin cin abinci, to ku dinga bashi. Duk lokacin da yaro ya ce tuwo, a bashi. Duk sanda ya ce hura, a bashi, saboda shi ba irin babba yake ba. Allah kalla kamar suke bayani cewa ya kamata yaro ya zan ana ciyar da shi karanci sau biyar a rana. Da safe ya ci, misalin ƙarfe 10 ma a bashi, misalin 12 a bashi, misalin ƙarfe 3 na rana a bashi, misalin la'asar a bashi, isha'i ma a bashi. Da haka ku daina ma yaran ku faɗa idan wato suka nemi abinci gare ku. Za mu je a guje saboda lokaci na tafiya wajen ambaton sharuɗan mai reno da kuma abubuwan da suke hana a yi reno. Yana da kyau mai da hankali mu saurare su zake wanda ya kamata. Ko da ke ciki haifi yaro, idan ke rasa waɗanga sharuɗa gaba ɗaya ko kuma ke rasa ɗaya daga cikinsu, to bai halatta ba a bar miki ɗanki ke yi renon shi. An gane wannan ko? Na ɗaya akwai al'islam, musulunci. Dole ne mai reno ta zama musulma ce. Kenan da za a ce mutum ya auro Ahlul kitabi, ba yahudiya ko kirista wadda addini ya yarda kai musulmi ka aura, to fa yanzu ka kiyaye, da ta haifi ɗa haramun ne ce yi renon wannan yaro. An gane ko? Don abin da ke faruwa, tun da mun ji ma'anar reno shine kiyaye yaro ga jiki nai da addinin shi da ɗabi'un shi. Ta ya za a yi a ce wadda ka auro wa musulma ba ta koya ma ɗanka sallama? Tana koya mai? Ka gani? Nuna mai yadda za a yi a ce matarka ta yi coci kuma ta ce ɗanka ya masallaci, tana shawar Allah. Gaya min yadda za a yi matarka tana kafira kuma ta tura ɗanka islamiyya, tana tura shi. Ta ya za a yi ta koya mai cin abinci da hannun dama? Ta ya za a yi ta koya mai cewa bismillahi? Ta ya za a yi ta koya mai wanki ba haya? Ta ya za a yi ta koya masa alwala? Ta ya za a yi ta koya masa yin sallah? Don haka dole ne kenan ko da ba aure kitabi ba ce, kai ko da ganin an kai ta koma ƴar bori, ko ta kama ɗauke-ɗauken aljannu, ko tana wasu abubuwa daban-daban da musulunci bai da su ba, to ana iya ƙwace yaron daga hannunta, sawa'un tana cikin gidanka na aure ko tana waje. An gane wannan ko? Ita ta haife shi ko ƙauna uwa ta ce ko ya uwa ta ce in babu uwar kenan, ko kaka ta yi idan babu uwar. An mace wannan ko? Kun ga yanzu gudun ku ta farko ta fara zuwa wajen inganta tarbiyya kenan. Dole ne ke ki zamo daidaitacciya, ki zama mace ta gari, ki zamo mai koyi da ɗabi'u na musulunci, don ki samu damar koya ma ɗanki ko kuma wani wanda an ka baki riƙon shi. Ina fatan yawa mata suna fahimta. Fala hadanata likafirin ala muslimin, babu haƙƙin reno ga kafiri akan musulmi, li'annahu la wilayata lahu ala muslim, dan babu jibinta, babu jagoranci a ce kafiri ya jagoranci musulmi, haramun ne wannan. Walil khashyati ala mahdun min al fitnati fi dinihi, sannan kuma ana jin tsoron kada shi wanda ake reno ya fitinu cikin addininsa, a waya gari ya koma kafiri. Shekaran jiya bar jimawa ba na ga wata ta zo ta musulunta a wajen ɗaya cikin malamanmu, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Da an tambaye ta, wani ya turo ki ko ki kawo kanki? Ta ce ta kawo kanta. Da san ke musulma ce ko kuwa? Ta ce eh, da can kasa ta musulma ce, amma iyayenta sun mutu. Suna mutuwa sai wata arniya wadda makwacin iyayenta ne sai ta ɗauke ta da ne tausayi. An kashe ta kama renonta, ta sata makaranta, tana zuwa tana dawowa, tana zuwa tana dawowa, har ta kai irin shekarar nan 18.
Ta waye gari ta samu kanta cikin wani addini da ba na musulunci ba, sunanta kan lafiya lau, sunan musulma ne. To wannan shine illa. Da haka ko alaka kuke ke da wanda ba musulma ba, ki kiyaye. Lalle ne ko irin ɗaukar da yaro ya ake ma yaro a kai shi ya awa ɗaya biyu gidan wance, wallahi ka kiyaye shi, ita wace ce? Ba wai kawance kawai ba ko yawantaka ba, ita wace ce? Don shi yaron yana da haƙƙi fa a kanki. Allah ta'ala ya halicce shi, kuma Annabi sallallahu alaihi ya ce kullu mauludin yuladu ala fitra, dukkanin abin haihuwa akan haife shi a bisa fitra, wato ɗabi'a ta musulunci. Fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. In ka gan shi ya zama Yahudi, iyayensa ne. In ka ga ya koma banasare, iyayensa ne. In ya koma ma mai bautar wuta, iyayenta ne. Ka duk da yaro ya koma, iyayensa ne. To kiyaye, wallahi nauyi ne akan ku waɗanda yaran da kuke gani. Allah ya samu gani. Sannan wa ikhrajihi min al-islam ila al-kufr, ana jin tsoron a fitar da shi daga musulunci zuwa kafirci. Mu kiyaye wannan. Sharadi na biyu, al-bulugu wal aqal. Dole ya zan mai renon yaron nan ya zan ya balaga. To kaga tsakanin uwa da ɗa ai ba magana balaga ko? Dan in mata balaga ya bata haihuwa shi yawa. To nan ana magana ne game da wanda ba uwa ce ba, su kila uwar ta mutu, to a danka shi ga mai ga balagaggiya. Wal aqal, da kuma hankali. To shi wannan ɓangaren na biyu kuma kenan, ko da uwar ce idan ta zare, ta haukace, ta tabu, to ana raba ta da ɗanta. An gane wannan ko? Iyaka in yaji yunwa, in ya zan bai karɓar nonon kowa sai nata, sai a bata bashi nono. Ko shi in ya zan ana ya bashi nono wani wuri, to Allah ta haƙura har sai in ta warke sana da mata da ɗanta, don gudun ta makure shi cikin dare, ko ta dinga bashi ƙazanta yana ci, ko ta dinga masa abubuwan da dai mai hankali bai irin abubuwa. Ana gane mu ko? To don haka hankalin nan kala-kala ne. Akwai mahaukaciyar da shaye-shaye ne ya sa ta kuma mahaukaciya, ita ma ana ƙwace mata yaro. Ko kuma ta yi gadon matsalar ƙwaƙwalwa, ita ma ana ƙwace mata ɗanta har sai in ta warke sannan. Ana fahimta wannan? Ku kiyaye. Fala hadanata li sagirin wala majnunin, babu haƙƙi reno ƙaramin yaro ko kuma mahaukaciya, wala ma'atuhin, ko kuma ma wanda shi ne ba mahaukaci ba kuma shi ba mai hankali ba. Ana samun irin su ko gile-gile, ga sunan dai, ga sunan dai. Da irin wannan ba a ba su reno, li'annahum ajizun an idarati umurihim wa fi hajisin liman yahdunu, don su sun kasa shirya ma al'amuransu, ballantana su kula da wasu. Sharaɗi na uku a gurguje shine al'amanatu fi din wal iffa, amana a cikin addini da kuma kamun kai. A nan ke musulma ce, ke mai hankali ce, amma kuma babu amana ta addini, babu amana ta addini, ba kamun kai. Da haka fala hadanata li kha'inin wa fasikin, babu reno ga maha'inci. Duk wanda kisan ya an gabata ajiyar kuɗi tana cin amana, ba wata reno. Amma ta jan naira 10,000 ta ce wallahi 9,000 ne, idan maka ba a bata reno. Saboda menene za a bata reno? Abin da suke rena yau da gobe, yau da gobe tana kallo, za ta iya ita ma. Ko mai gida ya cire riga ta ya rataye, ki zo tana lalaban aljihun shi tana kallo, za ta iya ko? Za ta iya. Ko kuma daga kina yankan ƙaunar ubanta gabanta, wallahi irin ki bai cancanta ki irin yarinya ba.
Ko ta ga kina aikin ta tana ɗauko kayan mutane, ɓarauniya kenan. Kina ɓarauniya kuma ke koya mata sata. Wala wannan bai dace ba. Lalle kan irin ki bai kamata a baki renon yaro ba. Ke kan kina buƙatar ma a yi renonki. Ko kina aikin tana son miki sigari kina sha, Allah kiyaye. Ba na fata gaskiya a ce dukkan cikin garin Amarawa akwai mishan taba cikin mata, babu. Allah tsare, Allah ƙara kiyaye imanin. Ko kina aikin tana sayo miki kayayyaki na shafe-shafe masu samaye irin codeine ko tokalin da sunan wai ƙiba. A dunkule dai, fala hadanata li fasiqin, fala hadanata li kha'in wa fasiq. Fasiki, duk wani aiki na sabo, sata, zina, bai kamata a ba mazinaciya renon yaro ba. Ana gane ba ko? Allah kiyaye. Li'annahu ghairu mu'taman, don shi ba amintacce ba ne. Wa fi baqa'il mahdun indahuma darar alayhi fi nafsihi wa malihi. Idan yaro ya zauna wajen su, akwai cutarwa, akwai darar ga kanshi, sannan kuma ga dukiyar shi. Mu ɗauka kila yaron an bashi, an bar mai gado, irin shi bai kamata a miƙa mishi, a miƙa miki renon shi, saboda kina iya sanya dukiya ta yi wurin shaye-shaye kuma rusa abubuwa da wanda ba su inganta ba. A gurguje lokaci na tafiya. Shar'i na gaba, al-qudratu ala qiyam shu'un al-mahdun badaniyyan wa maliyyan. Za mu ta a gurguje ne saboda lokaci tafiya yake. A samu iko ta lamba ta huɗu. Ya zama shi wanda yake renon yaro yana da iko, yana da ƙarfi na yin tsaye ga sha'aninsa. Wato ya zama ba tsohuwa ba ce wadda ba ta iya ma yaro wanka. An gane ko? Ko wadda ba ta iya tsawata yaro. Ko makauniya wadda ba ta ganin shi balantana ta iya cewa bari kaza. Ko kurma ce wadda ba ta ma ji balantana ta ji yana faɗin lafuzan da ya kamata a tsawata shi. Ana gane ko? Ko idan tana kwance ba ta lafiya. Ko kuma gurguwa ce ba ta iya gudu ta kamo shi. Takaice dai duk wanda yake iya kasawa ga wasu al'amura na yaro bai kamata a bashi renon yaro ba. A gurguje sharadi na biyar, an yakuna al-hadinu saliman min al-amrad al-ma'diyya kal juzam wa nahwihi. Shi mai reno, uwa ce ko makwafin uwa, wajibi ne zama ta kukuta daga cututtuka masu yaɗuwa, wato communicable diseases ko kuma transferable diseases, cututtuka masu yaɗuwa irin kuturta, musamman kuturta da aka ruwa mai da ruwa, bai kamata ba a ba kuturu renon yaro. An gane? Ko mai ciwon tari, bai kamata a ba ta renon yaro ba, don ciwon tari yana yaɗuwa. Ko mai ciwon HIV irin kanjamau haka, ko kuma wani cuta wadda tana iya yaɗuwa, an gane ko? Ko mai ciwon corona, Allah kiyaye. Corona ta gudu a yanzu ko? To duk da wata cuta mai yaɗuwa bai kamata ba mai ita a bashi renon yaro ko da uwace. Kuna ganewa? Yawa. Amma je a gurguje sharadi na shidda, sabon shafi masu takardu. Na shidda, an yakuna rashidan, shi kan shi mai reno ya zamo shirayye ne. Fala hadanata lisafihin mubadhir li alla yatlafa mal mahdun. Kada a ba mai almubazzaranci renon yaro. Kada zan yaro uba ne ya mutu an damƙa miki renon shi, ko uwa ta mutu an damƙa miki renon yaro, an baki dukiyar yaro, ki ta almubazzaranci. In wani ya zo yana cewa sadaka fi sabilillahi, ki kwaso naira 5,000 ki bashi. Almubazzaranci ne wannan. An ba ma yaro naira 100,000, abin nan, gado. Ya ji ana magana cewa to yanzu azumi ya kama, mun buɗe asusun marayu, da haka Allah jama'a a kawo tallafi. Ke kuma ke zuwa masallaci saboda baki da abin da ke basuwa. Da haka nan sai ki taho. Ki ce yawa, ai an bar min gadon wanci. Ki ɗeba naira 10,000 ki so turami zannuwa ki miƙa masallaci.
Ba daidai ba ne, kayanki ne, ba naki ba ne, bai dace ba. Fala hadanata li safihin, babu reno ga wawa mubazzir albazzari, don kada ya halaka duke wanda ke reno. Na bakwai, an yakuna al-hadin hurran, dole zamo shi wanda zai yi reno ne ya zamo ɗa ne ba bawa ba. Wannan ya riga ya wuce tunda ba bayi yanzu. Waɗanda sharuɗa guda bakwai dole ne sai sun kammala ga yaro, ga mai reno, sannan a bari ya reno. Wa hadhihi shurutu 'ammatun fi rijali wan nisa. Waɗanda sharuɗa gamammi ne a cikin maza da mata, ko namiji ne ko mace. Na daga cikin sharuɗan reno, kada ya zan ita mai renon tana azama yarinya talla ga wanga zamani ƙwarai ku da don ɗora ma yarinya talla a wanga zamani, wallahi ƙofa ce ta bala'i. Kuma tun daga sifika tana kaiwa haka mazaje, ya kamata su masu tsoron Allah, dan waɗansu matan rashi da kuma rashin kulawa da halin ko oho daga maza shi ke sassan ɗora ma yaran talla dole, ko ba ka ba ne? Kuma su tsoron Allah su dinga kawo abin da ya sawaka. Ke kuma uwa, don Allah ki rage dogon guri. Abin da ke kawo, wato binciken da mun kai ya nuna cewa mafi yawancin dalilan sa talla ga ya mace bai wuce dogon guri ba ga uwarta. Ƙwarai ku da gaske. Ke ga yarinya ke haife ta, ta kama shekara 12, 13, 14, maza sun fara sallama miki, sai ka ce baki ga zama ba. Wallahi wajen tashi kada a zo dama da ba wata ce rana ba ta ƙarya, sai dai wanda ya dai ni ta ji kunya, ta kada gudun in yi kunya lokacin auren ya kai kama babu abin da yi kai ki damu. Wannan dogon burin, don Allah kake sama kanki shi, wallahi duk da ki sai an zage ki. Wallahi in gadajen da ake kera sako kuke kuma kika mata ɗakin da, wallahi sai an zage ki. Ki iya kai ki, wato ba ki iya fa gamsar da mutane. Yadda zon nasi gayatun la tudrak. Ka ce sai kowa ya yarda da kai, sai kowa ya yabe ka, wallahi wani tudu ne wanda baka iya hawan shi. Don in ke wannan ke kule a daka ke yi ke yi, in mutane sun yabe ki, to za ka samu wanda suka yabe ki mutanen banza ne. Wallahi shi da mutum mai kirki bai yaban ki. Don haka ku rage maka ruwan guri, ku kula da tarbiyyar yaranku. Ke don Allah ki taimaki mijinki wajen cewa wane da gaba mu tayi mun ta tara maka mu waɗannan kayayyaki mu kai ma yarinyar ga. Don Allah mu tayi mu samu makaranta mai kyau mu saka ta, ta yi karatu, mu kai ma bawan Allah mai tarbiyya mai kyau. Ku bar ta gudunmawa, gudunmawar abin nan iyaye mata wajen inganta tarbiyyar yaransu. Allah ta'ala ya sauwaka. Yace nan wa hadhihi shurutu 'ammatun fi rijali wan nisa wa tazidu al-mar'atu shartan akhar. Akwai wani mace, akwai wani sharadi wanda yake banci mata kawai, wa huwa alla takuna mutazawwijatan min ajnabiyyin min al-mahdun. Ita mace ya zamo tana aure da wani mijin da makusancin yaron ne, amma in ta aure manisancin shi ana iya amshi yaron, li annaha takunu mashghulatan bi haqqi zawj, ko za ta shagaltu da haƙƙin mijin kawai, shi kuma yaro zai samu matsala. Mun ga wannan hadisi da wa tasqutu al-hadanatu bi wujudi mani'in min al-mawani' al-madhkura aw zawali shartin min shurut istihqaqiha as-sabiqa. Waɗannan sharuɗa da muka ambato guda bakwai ko kuma takwas, in an ka rasa guda cikin su, to fa reno ya faɗi daga wayanki. Ki kiyaye, ya faɗi ko gaba ɗaya reno ya faɗi. Kada sami ki kina ta cece kuce, a ki rasa su. Allah sawaka. Don haka in kuna son ku zama cikin masu gudun ba da gudunmawa cikin al'umma ku, lalle ku yi ƙoƙari ku siffantu cikin waɗanda halaye. Akwai wasu hukunce-hukunce daban. Na farko, mai hukunci idan safara ahadu abawayil mahdun safaran tawilan? Yana yiwa uba ya yi dogon tafiya ko uwa ta yi dogon tafiya. Idan uwa ta yi dogon tafiya wadda ba tsammanin ta dawo kusa-kusa, irin ta tafi shekara 2 ko 3 ba ta dawowa, to ana ƙwace yaron daga hannunta A damƙa ma wata, dan yaro bai iya hankulin kwana 2 a shi ba mai kula da shi. Ya za ki ji idan ki tafiya ta kwana ta wuni guda, ki bar ɗanki ga hannun kishiyarki, musamman idan kishiyarki ba ta da kulawa? In ki dawo sai kawai ki gan shi da wani iri daban, ba a mai wanka ba, ko yana jin yunwa, ko irin shi da kwantsa, ko ya kashi ba a wanki ba, ba daɗi ko? To kenan inda za ki tafiya wata ta sati guda, ana iya amsa yaron daga hannunki a damƙa shi ga wani, ko da ko ke ba ki son a ba da yaron nan gare shi, don yaron muke la'akari da shi ba ke ba. Idan wai har yaron ba ki iya damar tafiya da shi kenan. A gurguje, shekara nawa ne shekarun yaro suke karewa na reno? A ce yanzu yaron bai da buƙata da reno, renon uwa ce ko uba ne ko dai wata matsayin uwa ce. Watan tahil hadanatu inda sinnin sabi'a, can ne gaba gaba. Watan tahi alhadanatu inda sinni as-sabi'a, wato reno yana karewa a inda yaro ya kai shekara 7, in namiji ne ba. In yaro shekara 7, to yanzu an san ya iya makan shi wanka insha Allah, yana iya yin yayi kashi ya wanke makan shi, yana iya ya iya Allah wannan lokaci, kuma ma lokacin nan an fara ba shi umarnin ya yi sallah. Da a ce a wannan lokaci kuna jayayya da ke da uba game da ɗa, idan an karabu kenan, to ana iya zuwa alƙali ko gidan mai gari, abin da shirya a lokacin nan a ba shi ɗan zaɓi tsakanin uba ne da uwa ta yi in ya kai shekara 7. Kenan in bai kai shekara 7 ba, matuƙar kina cike da sharuɗin da muka ambata, sharuɗa 8, to bai halatta a raba ki da yaro. An gane ko? Wannan haƙƙi ne wanda shari'a ta ba ku. Kenan daga shekara 1 ta haihuwa zuwa shekara 6 da 'yan watanni, idan aka samu rabuwa, bai halatta uba ya ƙwace miki ɗa, amma fara sharuɗan can da muka ambata ku kiyaye. Sannan kuma yana halatta ya ƙwace miki yaro idan ki rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa. Da haka mai maka mu adalci. Amma in ya kai shekara 7, to bai halatta a yi wani hukunci ta kwan sai da yardar yaro. Domin wannan ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam da haka ta zo wajen shi, sai ya ce: "Ya gulam, hadha abuka wa hadhihi ummuka, fa khudh bi yadi ayyihima shi'ita." Ga dai ubanka ga kuma uwarka, duk wanda kake so kama hannun shi. A wannan lokaci, kamar yadda ya ce, fa akhadha bi yadi ummihi, sai yaron ya kama hannun uwa ta yi. Wato ya ganin ta hada ce ko ba laifi. Haka mana zai kama hannun uba ne ki bar shi. Abin da ake so dai kiyaye tarbiyyar yaro. Kuma wa qada bi takhayyiri aidan Umar wa Ali radiyallahu anhuma, an samu sahabbai irin Umar da Ali, Allah kara musu yadda, sun yi hukunci cewa in yaro ka shekara 7 ana ba shi zaɓi tsakanin uwa sai da uba ne idan ana rabe kenan. Amma in suna sun jira guda, ai kaga ba magana kuma zaɓi ko, tun dama ana tare. Wala yukhayyaru illa idza balaga aqila wa kana al-abawani min ahli al-hadana. Ba za a ba da zaɓi ba fa ga yaro sai in ya balaga, yaro mai hankali. Kenan ko da ka shekara 7, idan yaron bai da hankali, yana da matsala, to ba ba zaɓi, sai dai a dubi da uban da uwar wane ne ya fi kamun kai, ya fi maslaha ga yaron, sai a danka shi ga hannun shi. Wato ko da akwai uba, idan zama uban ɗan ƙwaya ne misali, ko mahaukaci ne, ko shi ma almubazari ne, idan an karabu to ana ƙwace yaro a miƙa shi ga uwa ta yi.
An gane wannan ko? Domin da yawa ana samun mata waɗanda suke sun fi maza ka taɓo su. Allah ya shirya da mu. Ita kuma mace a gurguje, yaushe ne shekaru su ƙariya gare ta na reno? Shi ne aurenta. Ita ba magana shekara 7 ba ne, magana ce ta in ta isa aure. An gane ko? Shi yaro namiji shekara 7, amma mace sai in ta yi aure ta zauna gidan mijinta sannan shi kenan. Don kuma sani cewa mace ko tana da buƙata zuwa ga mai kula da ita. Daga haihuwa zuwa aure tana ƙarƙashin iyayenta, daga aurenta har zuwa mutuwa tana ƙarƙashin mijinta. In ma miji ya sake ta, ba uba ba uwa, kai wata maza ka ta da gidan jikanta, ko ba haka ba? To shekarun da suna karewa ga mace sar ta yi aure. Ta yi aure, to yanzu da ke da ubanta babu kama hannu na wannan yarinya. To dan a saka hannun mijinta, shi kuma a karanta mai sharuɗa na zama aure ya kiyaye. Malamai a gurguje sun yi bayani game da haƙƙin reno ala tartib. Tashin farko, bisa la'akari da waɗancan sharuɗa da muka ambata, uwa ita ce mai haƙƙi na farko a ba ta dama ta yi renon ɗanta ko ɗiyarta, matuƙar dai waɗancan sharuɗa ta cika su. An gane ko? Sannan muƙaddara uwar ta mutu, wa lamba na biyu shine uwarta, ita uwarta kenan, kakan yaron ta ɓangaren wa uwa ta yi. Tunda muna magana ne game da reno da kuma nuna tausayi, za ka samu kaka ta ɓangaren uwa ta fi nuna tausayi bisa kaka ta ɓangaren uba. Idan babu ita kakat ta ɓangaren uwa, ko kuma akwai ta amma kuma ɗan bai zama gidanta, ko kuma tana mahaukaciya ko tana kafira ko ɗaya daga cikin sharuɗa muka ambata ta rasa shi, to sai a ba yaron ga ‘yar uwa uwa ta yi, kenan inna ta yi, yar uwa ta yi, ko kuma ƙaunar uwa ta yi. Kuna fahimta ko? Idan kuma babu waɗanga, ko kuma suka rasa sharaɗin daga sharaɗin maka ambata, to sai a samu wata dai ya ta yi misali wanda suka haɗa uwa da uba, a ba sa yaron gare ta, ya ta yi, ƙila lokacin da uwa ta rasu ita ya tana magidan aurenta. An gane ko? Ko kuma ta balaga ta fara neman, wato neman makanta, sai a ba da renonta gare shi. Don so da yawa ma za samu akwai yadda suke yannan su suka yaye su nono, ko ana samun haka. Taƙaice dai dukkanin dangin uwa mata sai sun ƙare kakaf, sannan a dawo ɓangaren dangin uba. Sai to yanzu tunda babu kowa can, a dawo a baya da shi ga kaka ta yi wadda ta haihu uba ne. Ba magana uba fa ko akwai yaran shi, saboda shi uba ai bai tsayawa. Yawa shi aikin shi menene? Shine ya nemo ya kawo, ya nemo ya kawo a cikin sarrafawa, shi aikin shi. In makaranta ce, ya nemo kuɗin makaranta ya basuwa, ya nemo uniform a ɗinka, ya kawo menene dai a kawo, ko mai kuɗi ya kawo, abin da ake nema. Idan babu kakawar ta haihu uba, sai a bayar da yaron ga yau uba nai mace, an gane ko? Ko ƙaunar uba nai mace. Idan babu su, a samu ya ta wanda suka haɗa uba kawai. Haka dai, haka dai, har zuwa sauran dangin mata. To, ‘yan uwa, wannan shine a dunkule muhadarar mu ta yau. Daga ƙarshe, kafin mai sallama, Muna jawo hankalin mu cewa ku iya kiyayewa cewa duk sanda ka ga mutum nagari, wallahi uwa ta ƙera shi ya zama haka. Duk sanda ka ga mutum kuma na banza, uwa ta mai shi na banza. Sawa'un nan da kin sani ko bai sani ba. To da dama muna nuna tausayi ga wasu abubuwan da bai kamata a nuna tausayi cikin su ba. Yaro ya ɗauko kayan wani yana ɗan shekara 3 ko 4 ko 5 ko ma 6, ya rugo da gudu a biyo shi, sai ka ce wallahi ɗana bai sata, wallahi bai sata, wallahi ba inda ya gana sata, dan me za ku aza mai sata? A'a, ki bincike. Idan daga sani ya ɗauki kayan wani, to sai ki kama jikinki don kada ya miƙe da wannan sata. Ko kuma ya fara da ke gidanki, ya ɗauke naira ke 5, kina kallo, to ki magana, ki nuna mishi haramun ya ɗauka kayan wani, in ba kaya ba kamar ɗauka. Ko kuma ya shigo gida yana koyon shan taba, ya mola wani abu yana shan taba, kuma ya ƙyale shi. A dunkule, duk wani abin da ke san inda girma ya yi mugu abu ne gare shi, to yanzu ma idan ya aikata shi kai kice ƙurciya ce. Ana fahimta ko? Bar cewa ai ƙurciya ce bari yake, a yaushe da bari, ai ke zaki hana ya bari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku makiyaya ne, kuma kowannen ku ranar kiyama sai an tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. Daga ƙarshe, idan mace ce, lalle kada girmanta ya tayar da hankalinki a wajen bayar da aure. Wallahi kada a ce duk wanda ya hito kawai ɗauke shi, a ɗauke ɗiyan nan a miƙa shi, a miƙa mata. Na farko dai a yi binciken ɗan gidan waye shi a ɓangaren tarbiyya. Ku bar magana kuɗi. A ya ishe ku a ce dai ba rago ba ne, yana neman makan shi, ko da ko baro yake turi, in dai yana iya nemowa a ba shi. Amma ku ce a ɗan gidan alhaji wane ne, mai kuɗi wane, to sana'a wasu iri ce. Ba mamaki Alhaji wane sana'a ƙwaya yake yi, ba mamaki Alhaji wane kushe da makami yake yi, ba mamaki Alhaji wane informa ne, ba mamaki Alhaji wane sana'o yake yi wanda bai kamata a yi su ba. Sai ka ɗauki da yake sai ki kai wannan gida, sai ka ki halaka da yake. Alhali mace babu abin da ya kai mace saurin karɓar tarbiyya, mummuna ko ta ƙwarai. Wallahi duk tarbiyyar da ke bata tana kanta gidan alhaji wani, idan ya zan wannan gidan akwai matsala, sai ke samu ta canja yanayinta. Allah ta'ala ya sauwaka. Don haka nan za mu dakata. Muna masu godiya gare ku bisa gudunmawar da kuka basuwa da kuma haɗin kan kuka basuwa. Masha Allah, kuka cika masallaci, sannan kuma kuka ba da haɗin kai wajen sauraro. Ina fatan wannan nasiha da muka yi ko muhadara ta amfane mu maza ta kuma amfanin matan gabaki ɗaya, ta sa sanadiyyar ta ya zamo yaran mu su inganta, su zamo wani sabon generation ne wanda zai zama wa wato sa'ida ga al'ummar mu a duniya da kuma lahira. Nan zan dakata insha Allah, sai mu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.